Akwai wasu al'adu da ake yin su na addini, amma ba na Allah ba ne. Suna wakiltan kansu a ababe daban-daban. Wasu rubuce-rubuce na mutane ne, ba Allah ne ya umuta a rubuta su ba. Wasu mu in muka samu wannan mu riƙe. Akwai wani da ya samu wani devotional material a wani wuri da wani ya rubuta, zai riƙe wannan devotional material din gam fiye da Littafi Mai Tsarki. You carry devotional all over the places. I see some of us, abincin yini na ɗariku daban-daban, fine, amma ba za su iya ɗauke matsayi na Littafi Mai Tsarki a rayuwarka ba. So akwai bin al'adu ababe daban-daban. Akwai wasu al'adu da ake gudanarwa a ikkilisiya ba daidai ba ne bisa Littafi Mai Tsarki. Wasu mu kuma mun riki wayannan al'adu. Idan ba haka ba, a tsakaninmu nan ba akwai waɗanda zancen ɗarika ya shiga ƙwaƙwalwan nan, daga nan ya zo ya sake shiga daga nan ya shiga nan, ko kai duk abin da yake gabansa ɗarika. Akwai wani wanda ya gwammace ya manta da Bible nashi a wani wuri ya yi tafiya babu Bible fiye da ya yi tafiya bai da katin baptisman shi, domin yana tsoron hukuncin ikkilisiya. Kash. Ubangiji ka ba mu ban gaskiya mai ƙarfi. Bin al'adun addini fiye da gaskanta magana Allah. Markus Sura 7 aya ta 13 ya ce, wannan wofinta maganar Allah da al'adun banza, dole mu wofinta su, mu kawar da su.